Nace ko ka taɓa yin mafarkin mikiya? Ko ka san mafarkin mikiya yakan yi nuni a bisa shugabanci da ɗaukaka, kamar yadda yakan yi nuni a bisa tsawon rai, kamar yadda yake bada siffa ta shugaba ko sarki? To a wannan bidiyo za mu yi bayani akan mafarkin mikiya. Mikiya tana da abun mamaki, kuma kamar yadda ake riwaya an ce Annabi Sulaiman alaihi salam ita ya naɗa shugaba a cikin tsuntsaye, tunda shi dai Allah ya gaya mana wa hushira bi Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzauna. Jama'an sa ba ta takaita kan mutane ba ne, akwai aljanu, akwai mutane, akwai tsuntsaye, wannan duka jama'ar Annabi Sulaiman ne alaihi salam. To mikiya ita ya naɗa a matsayin shugabar tsuntsaye. Saboda haka shi yasa malaman fassarar mafarki suka bata wato fassara ta sarki jagora. To ala ayyi halin dai, a takaitaccen wannan bidiyo za a ji bayanai akan ta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Kamar yadda aka sani, wannan kwanaki na 10 Zulhajj kwanaki ne da ake ta ibadu, kuma gashi yau Arfa, daren sallah kenan. Na sani yan uwa duka sun aiwatar da ayyukan da aka bayar da yawa, ko duka biyun ko kuma ɗaya daga ciki. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Sannan kuma lokaci dai na kira shine lokacin nan ƙarfe 10 zuwa 11. Idan aka ji ba a same ni ba, to sakamakon su uzure-uzuren wannan kwanaki 10 daɗin daɗawa, kuma ina ƙarasa wasu fefofi wanda ba su guda biyu suka rage min ba. To amma dai wannan lokaci bai canja ba, ko da ka kira ka ji baka same ni ba, to wani uzuri ne daga cikin uzure-uzure insha Allah. Ita Ibn Sirin rahimahullah ya ce mikiya takan yi nuni a bisa shugabanci maɗaukaki. Don haka in kaga kana faɗa da ita, to kaman lallai wani abu da ya shafi gwamnati, wani abu da ya shafi gwamnati, kaman za ku yi sa'insa da wannan, imma gwamnatin kai tsaye, imma kuma wani daga cikin mutanen gwamnati ɗin. Eh, lallai lallai. Saboda haka sannan shi mikiya yakan yi nuni a bisa wakilin gwamnati, kuma zai zamo wakili ne wanda yake da kwarjini, ake tsoronsa matuƙa da gaske, kamar yadda tsuntsaye suke tsoron mikiya. Eh, mikiya tsuntsaye suna tsoronta. Da haka idan kai mafarki da ita cike da fushi, to wannan babu alkhairi cikin wannan mafarkin. Ya iya nuni a bisa yin jayayya da wani mutum wanda yake kangararre kuma baƙin azzalumi, sai a yi dafa'i, a yi addu'a. Saboda haka kama shi kuma ko farautarsa ko samun damarsa, ya zama dai duk wata alaƙa da ta gudana da kai da mikiya a bacci bai cutar da kai ba, to wannan yana nuni a bisa wata ɗaukaka da za ka samu, amma sai ka tumɓuke wani ƙasaitaccen mutum wanda yake ma'abocin faɗa a ji, ma'abocin shugabanci, za ka buga da shi kuma za ka kai shi ƙasa. Eh, kamar yadda mikiya yakan yi nuni a bisa tsawon rai, kamar yadda suke faɗa. Kuma mikiya ɗin yakan yi nuni a bisa yin tafiya. Eh, yakan yi nuni a bisa yin tafiya, musamman ka gan shi ya tashi ya dawo. Eh, sannan kai mafarki da dawowar mikiya, mikiya ya tashi ya dawo, to wannan yana nuni cewan mutum zai yi tafiya, zai dawo yana cike da nasara, zai samu ni'imomi daga wani babban mutum. Eh, ka ga mikiya ta sauka a wani gari ko a wani gida, Wannan ana ba da labari, ma'ana gidan kuma ya zama ka san shi ko unguwar ka santa, to ana ba da labari cewan wani babban mutum ma'abocin matsayi zai sauka a wannan gari ko zai sauka a wannan wato gida. Kamar yadda in gurin ba a san shi ba, to yana nuna cewan wani matafiyi da ya daɗe ba a same shi ba, to zai dawo. Kamar yadda Ibnu Sirin ya ce ita ba a son a yi mafarki da ita da rana kenan, ita mikiya. To akwai bayanai da yawa dangane da ita mikiya ɗin, mun dunƙule su a cikin wannan. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.